Ƙyaƙyata, wanda shirin yana zo muku daga gidan Africa TV 3, wanda muke gudanar da shi a sallar layya. A tare da ni akwai abokin aikina Mahmud, wanda aka fi sani da Ɗan Madara. Malam Mahmud, barka da sake da zuwa.
Barka da assalamu alaikum. Barka da.
In ba zan manta ba, Malam Mahmud, lokacin da ya wuce
Na'am.
kai ka gabatar da mu.
Na'am.
Sannan yanzu ni ma lokaci ya zo da za mu sake tattaunawa sosai da gaske yanzu.
Wato yanzu dai ni ne a matsayin babban baƙo.
Yanzu kai ne bakon namu.
To shi kenan, ina wa masu kallon mu barka da saduwa.
To da farko dai, wane ne Mahmud Ɗan Madara?
Duk da dai a da baya kowa ya sani, kuma duk da dai ba wai kowa ne ya wannan ɗina ba.
Mm.
Sunana Mahmud Usman Muhammad Abubakar, amma an fi sani na da Ɗan Madara a nan ƙasar Sudan kenan.
Eh.
Kuma ni an haife ni a Kadawa Quarters, Garin Malam Local Government, wanda kamar dai local government ce da ba daɗe ba amma a jihar Kano, wanda da muna under Kura Local Government kenan, yanzu kuma muna under Garun Malam Local Government.
Mm.
Na yi primary da secondary na a Chiromawa, na gama ED Special, na kuma a Government Secondary School Chiromawa. Daga nan na yi ainihin JS3, daga nan na fita na dawo Higher Islamic Secondary School ta bayan banki nan a ainihin Zaria Road.
Mm.
Na yi daga primary, daga JS1 to SS3.
Mm.
Daga nan na kasance na taho nan ƙasar Sudan a shekara ta 2012, inda na samu gurbin karatu a International University of Africa, faculty Shari'a Civil Law.
Mm.
Yawa kuma a halin yanzu ni gwauro ne, ko abin da zan ce kenan, ni gwauro ne ba mai iyali ba, sai dai ina da ainihin niyya.
Eh. Manema? Eh.
A'a, niyya dai zan ce ko.
To masu kallon mu, takaitaccen tarihi ne kaɗan daga babban bakon namu Mahmud Ɗan Madara. Yanzu za mu shiga gadan-gadan cikin shirin namu na Muƙyaƙyata.
Cikin
Shiri na Muƙyaƙyata shiri ne wanda yake zuwa muku daga talabijin ɗin gidan Africa TV 3 wanda take a nan jihar Sudan. Saboda haka ku biyo mu domin ku ƙyaƙyata. Kar ka yadda idan kana jin fitsari ko kana jin wani abu ka zauna a bakin talabijin, ya kamata ka je ka rage ciki, ka rage ciki domin kar ka je ka yi fitsari a wando ko wani abin ya same ka.
wato ya hanzarta ya je yiwo kenan. Wato saboda dariya kenan.
To saboda dariya.
To shi kenan, kai za ka ba su dariya dan ni ba zan.
To Malam Mahmud, yanzu nake ga za mu ce yau muna sallah kamar kwana ta nawa kenan?
Na'am. Kwana ɗaya ga sallah kenan zan ce ko?
Ɗaya ga sallah?
Yawwa, shine.
To Malam Mahmud, an yi sallah lafiya?
A mun sallah lafiya alhamdulillah. Kuma a cikin wannan shiri na zo mana da ɗan wani labari ɗan ƙarami wanda zan ɗan gutsura masu saurara.
Malam Mahmud, a yanzu fagen dunaka ne, sai abin da ka ce, da ka san wancan lokacin haka ka rinƙa yi min ƴan ƙure ta inda ka shiga ba ta nan kake fitowa ba, ta inda ka shiga.
Ba magana.
To ni ma yanzu dama ta same ni, yanzu zan maka ƙwal uwar daka, za a ce tun ƙwal uwar daka za a ce.
To shikenan. To shikenan, yanzu dai a bari in baka labarin wani a ainihin a wasu ne guda su wasu haka ainihin gamayyar mutane ne guda kusan su uku.
Eh, yawwa.
Mahaifiyarsu duk kamar dai babu kowa a gidan kenan. Sai aka bar su su biyun, mahaifiyarsu ɗaya, ɗayan kuma baban shi daban.
Eh, na'am.
To sai irin to idan aka to irin an yi tafiya duk gidan nasu an ba su su uku nan.
Mm.
To maƙotansu sukan kawo musu irin abinci da daddare haka, irin su dan ci tunda babu kowa a gidansu, kaga wanda babu wanda zai musu girki kenan.
Eh. Mm.
To sai zamana cewar ran nan sai suka aka kawo musu ɗan wake.
Eh.
Da aka kawo musu ɗan wake sai suka ce ƙaramin ya je ya samo, kamar ƙaramin ya je ya ɗebo musu ruwa.
Eh.
Da ya tafi ɗebo ruwa sai suka haɗa baki su biyun, sai suke cewa idan muka zo inda za a ci ɗan waken nan, a ainihin me zan ce ne, a ainihin a ci a duhu, mu ci a ci balbal ta mutu kenan, fitila ta mutu.
Ci shi saboda su cuce shi, su cuci ƙanin.
Yawwa, sai su cuce shi. In aka zo kawai mutum ya ma iyali, sai suka ce to, sai aka haɗa baki.
Eh.
Aka zo aka ce to kai, fitila fa ta mutu fa, ɗan waken nan fa a cikin duhu za a ci sa.
Eh.
Kaga kenan bi ma'ana sun shirya wani abu.
Ah. Eh.
Aka zo aka fara cin ɗan wake, aka fara cin ɗan wake. Minti ɗaya da fara cin ɗan wake, kowa sai ya shafa sai ya ji babu komai a cikin ɗan wake, babu komai a cikin kwanon nan fa.
Babu, an cinye.
An ci ɗan wake ya ƙare, su biyun kenan.
Eh. Eh.
Sai da aka gama cin ɗan wake sai suka ce wa yaron, ni fa ɗan waken nan fa ji na fa yayi saurin ƙarewa. Sai yaron ya ce, au, wai dama ɗan waken muka ci? Ai ni na zata dambu muka ci. Saboda ka gane ko yawa yanda yake, ma'ana yanda yake dankar ɗan waken yake haɗawa goma goma, ashirin ashirin, to ya tsammanin ma dambu ne.
Wato shi idan burinsu su cuce shi, haka yake danƙar dambu.
To shi ne ya ce shi fa ya yi tsammanin ma fa irin da aka kawo wannan ɗan waken ya tsammanin dambu ne.
Eh.
To shi yasa ba na son a ajiye nama ya a bar yara su rinƙa mai dankar dambu.
Dambu.
Dan a yi me ake cewa, ka san da a gida Najeriya idan aka yi ainihin sallah, idan aka ci nama yayi yawa me ake sha ne?
Mm.
Ina ga ana shan, a'a, abu namu na gargajiya mana na iyaye da kakanni.
Flagyl?
Ina ga ko tsamiya ake jiƙawa.
A sha saboda
Eh, za a baka dabino ko tsamiya ko ina ga wani abu ne dai bacin ina ga tsamiya ce dai ko dabino za a baka saboda wannan.
eh. Eh.
Oh, kakanni ashe suke haɗa tagargade da da irin ya ke da suna gauta.
Ta zagargaje. Eh.
Ka san ni fa harkokin kayan ƙauyen nan ba abin da ban sani ba.
Allah Malam Mahmud.
Allah wallahi, daga kan ɗinya, kanya, waye. Saboda ka san mu mutanen ƙauye, mu dama idan muna son mu ƙure 'yan birni, ka san me muke yi?
Eh.
Haka muke cewa a faɗi bishiyoyi, a faɗi dabbobi, a faɗi bishiyoyi ko irin tsirrai haka a ciyayi.
Eh. Eh.
Yanzu kaga idan na ce maka irin in ce maka su balasana, su rai ɗore, su kafi malam, su a'a wayannan 'yan itatuwa nake eh.
Eh. Kuka. Ok, wai 'yan itatuwan wayanda ake yin magani da su.
Yawwa, yawwa, irin wayannan na ƙasa na ƙasa.
To ita ma kukar ba a magani da ita?
A kuka ana magani mana ita.
Ai.
In aka yi ma tuwo miyar kuka ka kama ka ja harka. Ka san yanzu a yau sallah akwai wayanda shi fa in bai ci tuwo miyar kuka kuma ba zai wannan ba. Duk taushe taushen nan da kama kaman nan to gaskiya ba a gaban shi yake ba.
Eh.
To kaga kenan
Sai ka tuna min wani, sai ka tuna min wani abokina yana ciwon ciki.
kuka tana magani ko ba haka ba? Eh.
Wai ya rasa magani yanda zai yi. Kawai sai wani daga gefe ya ce, "Malam, ai a kaɗa maka kuka ka sha, za ta yi maganin ciwo."
Tabbas.
Kuka tana maganin ciwon ciki?
Ni akwai lokacin da na je Najeriya sai nake ce musu sometimes haka ulcer yana ɗan damuna da waye da waye da waye.
Mm.
Wai sai aka ce min in samu kuka in zuga mata ruwa.
Eh.
Ina zuba mata ruwan in shanye. Na ce kai. Na ce in na zuga mata ruwa in bi ta da daddawa da magi dunƙule bara.
Kawai ka san ka sha miya kenan.
In na bi ta da shi ne kawai wai wallahi tana yi. Na ce to shi kenan. Kuma amma yanda dai kamar yanda suke nuna min sadudan magani ne.
Eh.
Kamar haka dai suka ce min amma ban tabbatar ba.
Saboda malaman likitoci ne za su iya yin bayani akan wannan, saboda kaga ni ba likita ba ne, ni ba kowa ba ne, kawai dai ni ma an gaya min ne. Wai aka ce min in zuba kuka, na ce to idan in zuba kuka a cikin ruwa to in bi da daddawa mana, kawai in bari ta ɗumama in ya so sai in wannan.
Sai ka tuna mun da wani labari, wata amarya da uwar gida.
Na'am.
Kana ji, suna matuƙar kishin tsiya. Suna kishi.
Eh.
To amaryar sai ta faɗa rijiya ranar Juma'a.
Wayyo.
Ta faɗa rijiya, uwar gidan ta rasa yadda za ta yi.
Amma dai Allah ya sa ba uwar gidan ce ta tura ta ba.
Ba ita ta tura ta ba.
Ok.
Faɗa ta yi, sai ta fita ta yi kwarorowa a zuwa taimaka mutane, ba kowa, sun tafi masallaci.
Na'am.
Ta dawo ta rasa yadda za ta yi, sai ta samu dabara ta sassamu kayanta ta yayyaga ta ƙuƙƙulla ta zira mata a cikin rijiya.
Na'am, Allah sarki. Kaga kenan akwai me zan ce ne, kamar akwai fahimta tsakanin su kenan tunda ta taimaka mata.
Eh, to bari ka ji.
Eh.
Ta zira mata ta fito, ta kakkama ta daddafa ta fito.
Na'am.
Tana fitowa amaryar nan ta ce, "Allah sarki yaya, ashe kina sona, ya kamata mu zauna mai sulhu."
Wato ba nan abin yake.
Ta ce, "In ji wa ya gaya miki?" "Ai saboda na ji an ce duk wanda ya mutu a cikin ruwa aljanna zai shiga, ya yi shahada.
Na'am. Yayi a'a.
Shi yasa na fito da ke don karki min tsakiyar da ba ruwa, kuma gaba yanzu muka fara ta."
Wato dai ya ta nuna kenan cewar ita ba wai ta yi mata ni dan ta taimake ta ba ne.
Eh, ba ta yi don ta taimake ta ba ne ba, saboda don kar ta mutu
A'a, kawai dai kada ya zama na cewar ta yi shahada.
ta yi shahada a cikin ruwa ta mutu.
To kaga kenan in aka fito da ita,
Kaga ba ta da, ta nuna mata kenan duk duniya ba ta da maƙiya in dai ba ita ba.
gaskiya kamar wanda na ji labari wai ya ga wani ya harbi wani ko ya sun kashe dai junansu, shi ma da ya zo saboda ya samu labari ya kashe kansa wai ya bi su, shi ma ya je samu labari.
Eh, sai ya kashe kansa ya bi su.
To kaga shi ma wannan, shi ma za a ce kenan shi kuma wannan ya tafi lahira ne don nemo labari, ko ba haka ba?
Eh, ya je, to in ya je ya zai ya dawo?
A to wannan sai dai a tambayi malamai, don ni ba hurumi na ba ne, kuma kaga ba zan ce komai game da hakan ba, ko ba haka ba?
Eh,
To yanzu na san masu sauraron mu da kallon mu suna nan suna ta dai faman shan rikitiɓa za a ce ne, ko ba haka ba?
a cikin
Rikitiɓa.
mu kanmu dai gashi sallan nan ta zo mana a ƙara-ƙara za a ce ko a
Eh? A'a, to ai ba ƙara-ƙara ba, duk wanda dama ya ce duk wanda ainihin to duk wanda ya ja, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
To Mahmud Dan Madara, masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Na'am.
Saboda haka za mu je mu dawo hutun rabin lokaci. Sannan kar ka manta Mahmud Dan Madara, idan mun dawo akwai wannan waƙar da kake yawan yin ta.
Na'am.
Saboda haka masu kallo za su so su ji irin waƙar da kake yi.
To shi kenan, babu matsala.
Saboda haka za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo. Wassalamu alaikum.